Allah ya haramta shi anan. A can kuma a cikin suratul Nahl ma har Ubangiji sai da ya bayanin ma akwai alkhairi a cikinsa da shauransu, wajen kamar ma kirari zaka ci ake wa giya. To ka fahimta nan malamai abin da suka amfani suka ce wannan hadisin Busra ya shafi hadisin Talq ibn Ali. Ita hadisin Busra, manzo Allah ya ce kawai duk wanda ya shafi al'aurarsa, in ya sa ya taɓa azzakarinsa, to ya alula. Wannan hadisin Busra ɗin, hadisin da yake nuna cewa manzo Allah ya ce duk wanda ya shafi al'aurarsa ya alula, hadisi ne wanda yana da hadisai da suka karfafe shi sama da hadisai bakwai daga sahabban Annabi Muhammadu. Wasu ma suka ce a hadisi 17 ne daga sahabbai, wane ya rawaito irinsa, wane ya rawaito irinsa, Annabi ya yi nuni irin wannan a cikin hadisai. Kuma daga cikinsu hatta wanda ya rawaici ruwayan wancan Dalku ibn Ali din ya sake rawaito irin wannan ruwayan cewa manzo Allah ya ce in dai mutum ya saka hannu a wannan sa ya lura. Kenan ya dawo kan wannan fatawan wannan hadisin. To shi yasa da ku ga karatunmu na mazhabar al-Imam Malik karatu ne wanda an tantance mana shi. Kuma kar ka ga hadisi kawai ko ka ji wani ya ja ma hadisi ya saba da karatun littafin da ka sani, hankalinka ya tashi. Ta iya yiwa shi wanda ya hadisi ma bai san ma'anar hadisin ba, ko kuma ya san ma'anar hadisin amma bai ma bayani ba. Domin wayan na malaman da tun daga baki ya fara samun matsala, kai ma ba zai iya ci ba fa. In kuma ya ci, to magani ya ci, dan ƙarshen ta sai an sha wasu bin da zugu da wasu makamantansu dan ya fitar da abin da ya ci. Lau shi kuma nasa ba zai amfanar ba. To shine wannan abin da muke isarwa. Idan ka ga karatuttuka irin wannan, muna yi ne don mu bayanin hadisan Annabi. Na farko kenan, mahalli na farko, mu kauda iskali mu wanda in ya ga hadisi nan ya ce kaza, nan ya ce kaza, sai ya tunani wannan ƙarya ne. A'a, ba ƙarya bane, kai ne baka fahimci hanyar da ake bi a warware hadisi ba. Mahalli na biyu kuma, yaya malamai suka bi suka tato hukunce hukuncen da yake cikin littattafanmu. Mahalli na uku kuma, ya za mu fahimci maganan manzon Allah. Wannan duka shine hakikanin abin da muke so mu karanta a karatunmu na hadisi da muke karantawa. To hadisin Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, da yake karfa wannan hadisin, Annabi yana cewa: "Idza afda ahadukum bi yadihi ila farjihi laysa dunaha hijabun wala sitrun faqad wajaba alayhi alwudu." Manzo Allah ya ce a hadisin da Ibn Hibban ya rawaita, shi hadisi ne ingantacce daga Abu Hurairah, Annabi ya ce idan ɗayan ku ya sa hannu ya shafi al'aurarsa kuma babu wani sutura, babu wani abu tsakaninsu, manzo Allah yake cewa to wannan ya je ya yi alola, domin alolansa ya warware. Kaga ya ƙarfafi hadisin wane? Busra ta rawaita kenan. Sannan ko abinda malamai suka tafi, hadisin Busra ɗin nan ta musulunta da ƙarshe ne, ya shafe wancan hadisin. Ala ayyi halin dai, idan kun fahimci yadda muka dosa, mun ƙarfafa wancan fahimta akan wannan fahimta. Allah ba mu nasara. Al-Imamu Malik ibn Anas da mazahib sun bambanta, kowa da irin abin da ya faɗa. So akwai mazhabobin da suka tafi kamar irin su mazhaban al-Imamu Shafi'i. A mazhaban al-Imamu Shafi'i, da mutum da ya taɓa al'awarsa da hannunsa da bayan hannu, alwalansa yana nan. An fahimce ni? Idan ka sa hannunka da bayan hannu, mutum ko ya su ko na abu, alwalansa yana nan. Sai suka ce ai wannan maganan iza afda ɗin nan da Abu Hurairah ya faɗa, ai Annabi ya ce sai in mutum ya yi mubashara da tafin hannunsa ne. In mutum ya taɓa al'aurarsa da tafin hannunsa shine, amma inda bayan hannu ne bai taɓa ba. Amma malamai suka ce a ifda'i a luga kawai in dai aka samu mulamasa shikenan ya shiga ciki, ko da da gefen hannunka ne, ko da da cikin tafin hannunka ne, ko da bayan hannunka ne. Wannan shi abin da ya tafi mazhaban mu na al-Imam Malik. Allah ya taimake mu. Wa an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullah sallama qala: "Man asabahu qai'un aw ru'afun aw qalasun aw mazyun falyansarif falyatawadda." Wannan hadisin, hadisi na gaba shine hadisin nan na Sayyidina Aisha, Allah kara mata yadda, manzo Allah sallama yana cewa: "Man asabahu qai'un aw ru'afun", duk wanda amai ya kama shi a cikin yayi alula sai amai ya kama shi, aw ru'afun, ko kuma haɓo ya fito ya dawo masa, aw maziyin, ko kuma mazi ya fito masa, falyansarif, ya bar alulan, ya bar sallan, ya juya ya je ya sake yin alula. Summa liyabni ala salatihi, idan ya dawo ya gina akan yanda ya tsaya. Wa huwa fi zalika la yatakallamu, matukan da ya tafi yin alulan bai magana ba. Wannan Ibnu Majah ne rawaito hadisin nan.
Amma malamai irin su al-Imam Ahmad sun ce wannan hadisin Aisha, Allah kara mata yadda, ya yi maganganu akan abubuwa kusan guda huɗu. Na farko shine ya yi magana akan hukuncin yin amai a yin haɓo. Shin haɓo yana warware sallah? To malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce a in mutum ya haɓo, haɓo ba zai warware alula ba ma, ba ma zai warware sallah ba. Da mutum zai fara yin haɓo sai ya toshe, sai haɓan ya tsaya, zai ci gaba da sallansa. Kaga haɓo bai warware alula ba, bai warware sallah ba kenan. Amma abin da malamai suka tafi jumhur, idan haɓo ya zo a bar sallan, a wanke, a yi alula, kuma da a ci gaba da sallah, matukan mutum bai yi magana ba. Sannan sai haɗe sun yi magana akan me hukuncin jini, tunda haɓo ɗin nan jini ne mai kwaranya, kuma an san cewa jini mai kwaranya haramun ne kuma najasa ne, ko audaman masfuhan. Jini idan ya zama mai kwaranya ne, wanda ya zama najasa, shi ma ya zama jini ne wanda ke na haram, tunda ya wuce ƙarfin dirhami, ya wuce faɗin dirhami, saka ya shiga cikin wanda yake ya haramta. To a nan sai malamai suka ce to ai jinin kashi biyu ne. Akwai jini da zai fito ta hanyar fitsari, akwai wanda zai fito ta hanyar bayan gida, akwai kuma wanda zai fito ta wani waje da ba nan ba. Shi suka ce to shi ma a nan hadisin Anas ibn Malikin, ai manzon Allah sallama an mai ƙaho, da aka yi wa annabi sallama ƙaho kuma annabi ya tashi ya je yayi sallah bai yi alwala ba. Da ashe jini idan ya fita ta jikinka sai ka yi alwala, to tun da ƙaho jini aka fitar da ya alwala. Sai malamai suka ce to wannan yasa suka ce idan haɓu ya taho ka tare shi to baka da matsala. In dai ya taru ka tare shi to da ka ci gaba da sallar ka tun da ya tsaya da kansa, ko da jinin ya fita ya fi ƙarfin dirhami. Domin ai an yi wa ma'aiki sallama ƙaho, kuma annabi aka mai ƙaho ɗin bai tashi ya yi alwala ba kuma ya tashi ya sallah. To amma wasu malamai da yawa irin wayannan hadisan suna ɗaukan shi a matsayin kususiyar manzan Allah ne. Ko wancan hadisin da aka yi magana akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam qabbala ba'da nisa'ihi summa kharaja ila salati wa lam yatawadda, manzo Allah sallama hadisin sai Aisha da muka wuce, yayi sumbaci ɗaya daga cikin iyalansa kuma ya fita cikin ya je sallah ba tare da alwala ba. Malamai suka ce wannan kususiyar annabi Muhammad, shi khususiyarsa daban da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka masa labarin wani abu, annabi sallallahu ba shine wanda yake yana cikin sallah kuma aka ga yana cin abinci ba, ba kuma na duniya ba, ko aka bakin sa yana motsawa. Bayan an yi sallama ya ce musu ai dibinon aljanna ne na gutsuro nake ci, da har na yi niyyar in taho muku da shi duniya, yana tunanin in na zo da shi ba za ku sake jin yunwa ba, sannan da ku ta ce har tashin kiyama bai kare ba. To ana cin abinci ne, ana cin abinci da Allah, ana cin abinci idan ana sallah. To za ka auna kanka da shugaba? Ba zai yi ba. Ba a auna kai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa hukunce hukunce irin wa'annan in sun zo ba su yi ba. Akwai wani malamin da aka ce wai fara ruwa a bayan gida, sai ya dawo ya ci gaba da sallah. Bayan sallama ya ce ai da na zo na fara sallah ina janaba ne, da janaba a jiki na fara sallah, amma sai na tuna sai na je na kwara ruwa. Haka ya faru a zamanin wani. Kaga wannan ƙarshen ta zuwa aure mata tara, zai ce ai annabi ma ya aura ko, amma ya kamata ya shiga wutan jahannama, don ma'aiki ya shiga wutan jahannama amma bata masa komai ba. Ba ka auna kanka da annabi. Akwai masail na fiqhu wanda in sun faru, wannan matsalan daga malaman mu sun tsallake shi, to ka ba su, sun san me suka gani. Saka idan kaga malamai suna maganganu, akwai abin da suke nufi, mutum da shi ba zai iya fitowa ba. Allah ya tsare mu. To wannan hadisin, yan uwa, shugaba alaihi salatu wasalamu an mai hajjam mai masa ƙaho ya mai ƙaho, kuma bayan yayi ƙaho annabi tashi ya ci gaba yayi sallah abin shi ba tare da ya alula ba. Amma a ka'idar musulunci in jini ya fita a jikin mutum zai je ya yi alola, saboda jini mai kwaranya najasa ne. Amma wasu malamai suka ce a goge shi kawai ya isa, tunda idan aka goge najasa a jikinka ai najasan bai warware maka alola ba. Amma idan ya fito ne ta waje kaza da kaza, to kuma wannan ya tsaya a yi bayani me hukuncin sa. Wannan ala ayyi halin dai an fahimci. Kamar misali yanzu mai fitsarin tsatsagiya ya je zub da jini, sai ya ce ba dai alola ba, sai ya goge.
An fahimci abin da ke son isar muku? In kun ga malamai sun yi magana, wato inda malaman fa sai da suka yi tunani tukun suka zo suka yi karatun, kuma suka sake kuma suka yi tunani, suka sake duba karatun tukun, sai Allah ya ba su kuma wani baiwa kanta. To Allah ya taimake mu. Hukunci na ƙarshe shi abin da ya shafi magwas. Mutum yana sallah ko yana alula, magwas ya fito masa sannan ya koma. To malamai suka ce idan har magwas ɗin da ya taso ya koma, bai warware mai alula ba, bai raba shi da sallah ba. Mutum ba zai ji magwas ya zo ƙut sai ya zo ya koma ya ce a shi kenan alula ne ya warware, sallah ya warware. A wannan ba laifi, sai da babu wani dalili daga sunna da ya ce wannan alulan warwararre ne. To amma idan muka duba wannan ma'ana, ba wai manzan Allah ne ya ce ba, a'a, sai tuna Aisha ita ce man asabahu qai'un aw rufafun aw qalasun aw mazyun falyatawadda wal yansarif ila salah. Ma'ana wannan maganar na tuna Aisha ne, ba maganar manzan Allah ba ne. Na farko ma kenan kaga da a nan da saka abubuwan da ta jero su, akwai wanda suna hukuncin in ka je ka dawo kaman haɓu, amma kaman amai da shauransu baya kan wannan hukuncin. Anan malamai sun yi maganganu da yawa da yawa, musamman na Ahlul Baiti, mazhaba abin da su suka tafi da wannan mursalus sahaba ne, hadisi ne mursali. Amma sai aka duba idan sahabi hadisi mursali kawai ya saki magana ba kaidi, to sai tabi ya ce akai wannan hadisin diyi daga annabi ya ji, ko da bai ce masa annabi ne, don shi sahabin bai isa maka umarni ba sai da umarnin annabi Muhammadu. Domin babu wanda yake al'amiru annahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'am sai annabi Muhammadu. To wannan shine hukuncin wannan hadisin, wanda ina ga za mu tsaya a cikin wannan hadisin. Kamar yadda na faɗa da makaratun ba sai zai yi ba, muna cikin karatu. Bakin mutum daga garin Benue suka yi tattaki suka zo, wanda sun yi ta cewa za su zo, za su zo a lokaci mai tsayi. To muka ce dai zuwa juma'an zai fi, kuma cikin yardan Allah maɗaukin sarki na san ko masauki ba su isa ba daga Benue sai nan masallaci. To muna muku barka da zuwa da dukkanin 'yan uwa da muke tara a wannan waje. Ga nan Ashek Burhanuddin, wanda shi zan bashi ya marabce ku, sannan kuma ya isar mana da abin da zai isar insha Allah. Sannan kuma muna muku fata inda kuka zo lafiya, Allah mai da ku lafiya. Wannan soyayya da aka yi ta dan Allah, Allah ya gina ta a gidan aljanna. Allah ya haɗa fuskokinmu kamar yadda haɗa mu a wannan wajen, ya tara mu a tare da sayyidina Rasulullahi. Shi mutumin da ya ziyara to yana cikin fuka-fikin mala'ikun rahama ne. Duk abin da ya faru da shi baya kansa, yana wajen Ubangiji ne. Manzo Allah sallama ya ba mu labari a zamanin Banu Isra'ila, wani mutum ya tashi zai je ziyarci dan uwansa dan Allah. Ya tashi zai je ziyarci dan uwansa. Annabi ya ce sai da mutumin mala'ika ya zo ya tsaya akan hanyarsa. Fa arsalallahu ala madrajatihi malakan. Allah ya turo wani mala'ika akan hanyar da zai isa wajen dan uwansa, sai ya tsare shi. Ya ce, malamin, ina zaka je? Ce, zan je ziyara ne. Ziyara? Eh, wajen wa? Ya ce wani dan uwana ne a waje kaza. Me zai kai ka wajen shi? Shin akwai wata ni'ima ne da kake tsammanin in ka je zaka samu? Ya ce, wallahi ba wannan ba ne, zan je ne kawai dan Allah na ziyarce shi. Dan Allah. Ya ce, dan Allah zan je na ziyarce shi. Ya ce, to ni mala'ikan rahma ne, Allah ya turo ni in sanar da kai Allah ya gafarta maka duk zunubanka, Allah ya yafe maka. To shi ziyaran bayan Allah da yawa ana idan Allah ne. Mu dai wanda ya zo wajen mu ya san ba wata kamfani ba ne, ko ba haka ba? Kun wuce manyan gidaje, har gwamnati wasu ma kun wuce, ba ku tsaya ba. Eh, to ka gani me batun neman ku Allah? Dan mutumin da ya taso tun daga wannan gari mai nisa, baka da abin da zaka biya shi sai dai Allah. Shi yasa mutane suna ganin abin ƙarami ne, har ka ga mutum saboda bai san Allah ba, wai ya ce wai ka tashi daga garin ka zaka je ka ziyarci annabi, ya ce baka kai bid'a. Yanzu da daga nan zaka tashi ka je ka ziyarce shi, sai ce ha, kai masoyi na ne, ya rungume kai yana murna, wallahi kai sunna ta yi bako, masha Allah, alhamdulillah, ai irin ku ake so. Amma ka ziyarci manzo Allah ya ce kai bid'a kai. Kuna auna irin wayannan haukan.
Kuna auna irin wannan haukan. Mutum ne fa ka tashi ka ziyarce shi ya dinga murna, yana jin daɗi. Mu dai mun ji daɗi da zuwan ku. Amma in ka ziyarci annabi wai ya ce wai biɗa kai, kafirci kai, wuta ma za ka je. Wai to me ne na gaba da annabi ne? Dan Allah, me na gaba da annabi? Me annabi ya wasu? Me annabi ya wasu? Gaskiya rashin rabo ne. Dan annabi bai komai sai alkhairi. Ya za a ce mutum ya ziyarci annabi? Yanzu kana tunanin da dama za ka ziyarci annabi, wani ya ce maka in ka je ka ziyarci annabi wai ka yi shirka. Har ya kai gaba mutum zai je aikin haji sai da shedananci zai je a yi aikin haji shi a Makka, wai yaki zuwa Madina, wai me zai je a wajen Madina? Wallahi tallahi da ma bai je aikin hajin ba da afi masa. Manzo Allah ya ce duk wanda ya je haji bai ziyarce ni ba ya raina ni. Kai waye ka raina ma'aiki? Man hajja walam yazurni faqad jafani. Wanda ya zo aikin haji ya zo har Makka, ni da na zo da saƙon ni in ji shi shugaba, amma ni kuma yana kallo na yana mun tsaki, ci wannan ya raina ni. To yan uwa ku sani, ziyara na bayan Allah, ka ziyarci dan uwanka ko da ma ba mutumin kirki ba ne, kai in ka ziyarce shi dan Allah, Allah zai gafarta maka. Yaya ga wanda ya je ziyarci Sayyidu Sadati? Kaga ai wannan abun bayi da kusanci ko? Sai haka zan mika abin magana zuwa ga Hujjatul Islam Ashab Burhanuddin. Addu'a kuma sai sarkin sharifai zai mana. Su kuma da suka zo lafiya, Allah mai da su lafiya. Ga kuma ɗaya daga cikin ai mana addu'a tare da su baki ɗaya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma Allah ya kara musu lafiya, ya inganta musu zuri'ansu, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan foundation namu Allah ya girmama ta.
Kamar yadda aka faɗa cewa ƙarfe 8 za mu yi yana da kyau a ce mun san littafin saboda kula yanzu.
Batun littafi, Shi Burhanuddin da bai tsaye da littafi ba ko? To Ruhul Adabi ne. Kai kai, wannan karatun an mun kamun ga karantar da ku Ruhul Adabi. Kan Shehu Ibrahim lima hawa min hikamin wa adabi. To Ruhul Adab dai, yan uwa, littafi ne da ke karantar da tsarkin zuciya, wanda kuma dama burinmu shine abubuwan da ke tsarkake zuciya. To mu yi ƙoƙari da Allah a halarci wannan karatu na Ruhul Adab, zai na zuwa duk ranar Litinin. Na san hujja na da himma, amma kuma da Allah hujja ne zama tunda in ya zo a nan ma aka yi sallan isha'i da shi, a yi tukuri tare da shi. Idan aka yi tukuri da shi, sai kuma a buɗe karantar da ladabi. Shi ta hanya uku ne. Na farko, duk inda za ka je wajen Allah sai ka shiga cikin halittansa, domin kai ba Allah ba ne. Shi kuma wanda ba Allah ba bai kai yi alaƙa da Allah ba sai ta wani hanyar da ba Allah ba. Na biyu kuma, za ka isa wajen Allah, to akwai abin da ake so ka kula a wajen Allah ɗin, domin kai bawa ne, shi Ubangiji ne. Na uku kuma, kai da za ka je wajen Allah, aya za ka je? Za ka je ne a matsayin yana zarni ko ban ne ka raso? Ai ba za ka je ba ko? Zarni wa man khalaqtu wahida, barni ni da shi ya rasu wallahi, ba barni ni da shi. Shi ne wanda suke cewa ba ruwansu da annabi ɗin nan. Ai in ka ce ba ruwanka da annabi, da kana zuwa Allah ya ce a bashi hanya ya iso, sai me yasa isowar mara kyau ne. To kaga akwai ladabi tsakaninka da kanka. Shi dan adam kai kanka akwai ladabi da ake so ka riƙe wa kanka, shi yasa aka ce Ruhul Adab. Na biyu kuma akwai ladabin da za ka yi tsakaninka da Allah. Na uku akwai ladabin da za ka yi tsakaninka da halittan Allah. Kowanne in ka samu matsala a ciki kakari. To dole mu ƙoƙari mu jiya ake zama da ladabi. Lin nafsi aibun, lin ruhi aibun, lil fuadi aibun, wa laysa fihi raib. Babu shakku rai yana da laifi, zuciya tana da shi, kuma ruhi na da shi, babu kokonto. Ya za ka yi ka gyara? To duk wannan ana magana kan taskiyatun nafsi ne. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na faɗa, shikenan, in Allah ya yarda zan Kuma da mu sanar da karatun da za a na yi ranar Lahadi shi ma. A hankali dai duka a wannan watan, duk karatukan da za a ci gaba da a wannan karfafe mu. Masha Allah. Na'am. To Allah ya sa mun sani. Na'am, wani lokaci idan mutum yana sai zo majina ta zo cikin bakin shi. A lokacin mutum ne yana mura, sai ya zamo sai majina ya zama cikin baki, zai haɗiye ne ko zai fitar ne? To shi dai majina musamman ga mai azumi, ga mai azumi ba a son ya haɗe majina, don wasu malamai sun tsananta sun ce zai iya karya mai azumi. To amma kamar shi yadda aka faɗi magos, duk shi za a yi hukuncin majina ɗin. Idan har da ya zo ya fito har ya zo bakinka, zubar da shi shine ake yi, ba haɗewa ake yi ba. Amma idan da ya zo ya zo makogwaro sai ya koma, to wannan gaskiya za ka bari sai ka in ka yi da sallah ma baka da komai a kanka, ka fahimce ni. Amma idan har ya fito, to mutum sai ya san da zai yi ya zubar da shi. Da masallacin mu saboda ba irin masallacin yanzu ba ne, da ga akwai abubuwan zuba majina din, an fahimce ni. Kaga wannan yana ishara ne ga fiqhun malaman zamanin. Da baka bukatan wannan tambayan ma, dan akwai abin zuba majina sai ka zuba a wajen. To amma zamani ya zo bid'an ya karbu, kowa yana so ya shimfiɗa kafin a masallacin su. Kun ga wannan bid'an mu ma mun yi shi, ya haƙuri. Haka ne, bid'an ya karbu. Masallacin sunna na asali ya shi ne. To amma bid'a mai kyau, kun fahimta, bid'a ne mai kyau. A zamanin annabi babu. A zamanin annabi ma idan mutum ya ji majina, yanda ake yi, zai ja ƙasan wajen ne ya tofa kuma ya rufe ya ci gaba da sallarsa. To mu yanzu wani masallacin bid'an ne zaka yi haka? Yanzu a nan sai muka ga mutum da ɗaya kafe da tofa, ai mu riƙe bakin shi ko sha a tsantsaya tukunna, ka bari an yi sallama ka je waje kai. To ku yi haƙuri, zamanin ya zo da bid'o'i da yawa. Kawai malamai su fahimci bid'an nan mai kyau ne ko mara kyau ne, kawai shine. Amma babu jayayya akai. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. To ai haƙuri. Ka so ne ce wai malam da kan kana ce bid'a.
Assalamu alaikum warahmatullah. Na farko muna godiya ma Shehu da irin wannan karatu, dan shi Shehu Nasir har ga Allah yana daga cikin baiwawakinsa, mutum ne mai himma. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan karatu har ga ma lokacin da nakan ga Shehu ana yin karatu duk bayan juma'a, da yake wani sa'in nakan bibiya,